Walahul mulku yawma yunfakhu fi sur, shine ke da cikakken mulki a ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Nan ma malamai suka ce, ah, to kafin ranar da za a yi busa a cikin ƙaho akwai mai mulki banda Allah? Eh, Allah ya ara mulki a hannun waɗansu. Ya ce qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ya tabbatar da akwai mulki a hannun waɗansu. Wa qala al maliku utuni bihi astakhlishu li nafsi falamma kallamahu qala innaka al yawma ladaina makinun amin. Ya ce sarki ya ce, Allah da kansa ya ce mai mulkin ya ce, wato wannan mai mulkin kuma kaga ma ba ma musulmi ba ne ba, amma Allah ya ara mulki a duniya ga mutane. Ina fata an fahimta. Ya yi wa Annabi Ibrahim alkawalin cewa zai sa shi imam cikin mutane, inni ja'iluka lin-nasi imama. Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyati, har a cikin zurriyata Ubangiji ce la yanalu ahdi zalimi. Wannan mulki na annabta kenan, sai adalai suke samu, amma mulki da ba na annabta ba, da adali da wanda ba adali ba, da mummune da wanda ba mummune ba, duk Ubangiji ta'ala ya baiwa kowa ya dana a matsayin aro kuma a matsayin jarrabawa ranar tashin kiyama, kuma ya ansa tambayoyi dangane da mulkin da aka bashi.
Na'am.
Ina fata an fahimta. To amma wannan shine hikimar a ce wato qauluhul haqqu wa lahul mulku yawma yunfakhu fis sur, shi ke da mulki a ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Abin nufi, kafin ranar da za a yi busa a cikin ƙaho gaba ɗaya mulki a hannun Allah ke, dai shi ke ba wanda ya so ya hana wanda ya so. Illa iyaka dai ya arawa waɗansu, ya ɗan baiwa waɗansu makamai da matsayi a duniya. Amma a ranar tashin kiyama babu wannan aran, babu wanda za a baiwa wani matsayi ko wani mulki, gaba ɗaya mulkin a hannun Allah yake. Za a ce liman mulku yawm, babu mai ansa. Ubangiji ce lillahi alwahid alqahar, al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma inna Allaha sari'ul hisab. Da haka aka ce malik yawmiddin, wato mamallakin ranar sakamako subhanahu wa ta'ala. Yawma yunfakhu fi sur, ranar za a yi busa a cikin ƙaho. Busa ta farko wadda kowa zai mutu, da busa ta biyu wadda kuma kowa zai tashi. Busan farko idan an yi, fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, wanda ke sama da wanda ke kasa gaba ɗaya za su mutu sai wanda Allah ya so.
Na'am.
Thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun, sai kuma a sake yin wata busa din ta biyu, duk mutane su tashi a gaban Allah dan a yi musu hisabi. Ina fata an fahimta.
Na'am.
A wani wurin sai a ambaci busar biyu, a wani wurin sai a ambaci ɗaya. Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisahira. Idan an ambaci ɗaya to ana takaitawa ne akan ta tashi din gaba ɗaya. Amma idan an ambaci biyu, akan ambaci ta farko ne wadda kowa zai mutu, sannan a ambaci ta biyu wadda kowa zai farfado. Ina fata an fahimta. Shi yasa gaba ɗaya mutane za su je lahira ne a tare da juna, wani baya riga wani zuwa. Da wanda ya mutu jiya, da wanda ya mutu shekaran jiya, da makon jiya, da watan jiya, da bara da bara waccan shekara 100,000 da suka wuce baya, duk waɗanda suka mutu har yanzu ba su je lahira ba. Suna wuri da ake kira barzakh. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Barzakh wata gada ce, ko kace wata boda ce, ko kan iyaka. Ka bar duniya baka je lahira ba. Dukkan rayukan waɗanda suka mutu suna barzakh, wata madakata, wani shinge, amma lahira gaba ɗaya za a yi sa. Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bis-sahira. Busa ɗaya tak mala'ika zai yi, gaba ɗaya sai ga mutane sun tashi. Ita ce summa nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitab. Da haka kuskure ne kace wanda ya mutu a ce ai suwa an daɗe a lahira, an kwambi a lahira, ba wanda ya je lahira har yanzu. Dukkan su kowa yana barzakh, wanda a Hausa ake ta barzahu. Asalin kalmar barzakh wato da haka ƙarami mai ruwa, amma Bahaushe sai Hausantar da ita ce barzahu, wato ya tafi barzahu, ma'ana ya bar duniya kuma bai riga ya je lahira ba kenan. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Ubangiji ta'ala ce walahul mulku yawma yunfakhu fi sur. Wato Ubangiji ta'ala ne ke da cikakken mulki, bai danka a hannun kowa, bai arawa kowa ba a ranan da za a yi busa cikin ƙaho. Mala'ika Israfil zai yi busa cikin ƙaho. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce kaifa an amu, yaya zan ji daɗin abinci ko abin sha ko dukkan wani abin holewa na duniya? Wa sahibul qarni qad iltaqama al qarna, wanda aka yi busa cikin ƙaho tuni Ya sanya kahon a bakinsa. Wa hanna jabahatahu ko wa hana jabahatahu, ya riga ya lankwasar da kansa ya karkace, yana jira a ce busa ya busa. Manzo Allah ce yaya mutum zai ji daɗin duniya idan yana tuna wannan?
Na'am.
Menene zai ɗauke maka kai lokacin da kake tuna wannan? Tuna fa mala'ikan ya sa kafan, jira yake a ce busa kawai sai busa.
Subhanallah.
Alimul ghaibi wa shahada, Ubangiji shine masanin gaibu, abin da ke fake, wa shahada, kuma Ubangiji shine masanin abin da ke sarari da abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane, da Allah ya game shi da sani. Wa huwa al-hakim al-khabir, Allah shine al-hakim mai hikima, sannan kuma al-khabir mai baiwa bayi labarin abin da suka aikata gobe kiyama.